Kuna sane da shekara nawa zuwa yanzu da sace 'yan matan Chibok? Shekaru 11 kenan. Za ku faɗi ra'ayoyinku daga ƙarshe kan batun matsalolin tsaro a Najeriya. Ana cikar wannan shekara 11 da yin awon gaba da 'yan matan Chibok da suka haura sama da mutum 276 a daidai lokacin da ake zargin ƙungiyar Boko Haram ɗin na shirye-shiryen komawa da ci gaba da kai hare-hare da farmakinta a mabambantan jihohi, musamman ma arewa maso gabas na ƙasa Najeriya. Inda na san za ku iya tunawa, ko a wannan makon da ya gabata an samu tashin nakiyar bom da ta tashi da mutane wanda aka tabbatar da mutane takwas akan titin Maiduguri zuwa Dambuwa a jihar Borno da aka yi zargin 'yan Boko Haram ne suka dasa bom ɗin. Ga waɗannan labarai masu alaƙa da tsaro.
Rahotanni sun tabbatar da mutuwar mutane takwas daga cikin waɗanda tashin nakiyar bom ɗin ya tashi da su a Maiduguri. Tun da farko lamarin da ya faru a jiya Asabar 12 ga watan 4 na shekarar 2025, an bayyana cewar an dasa wannan nakiya ne da aka yi zargin 'yan Boko Haram ne suka dasa ta akan babban titin Maiduguri zuwa Dambuwa, inda akan hanyar mutane da suke cikin bus suna tafiya, nakiyar ta tashi da su bayan da motar su ta taka wannan nakiya. Rahotanni zuwa yanzu sun tabbatar da cewar mutane takwas ne suka rasu rigis a wannan al'amari, inda da yawan su kuma suka jikata suke kwance a gadon asibiti. Gwamnan jihar Borno Baba Gana Umara Zulum ya bayyana wannan hari a matsayin abin rashin jin daɗi, da ya ƙara da bayyana cewar tashin nakiyar bom ɗin da ya kashe mutane ba zai hana bin wannan babbar hanya ba, wacce tana ɗaya daga cikin babbar hanyar da ta haɗa Dambuwa zuwa Maiduguri. Daga cewar kuma ba wannan ne karan farko ba, ko a shekarar da ta gabata motar sojoji ta taka makamanciyar wannan nakiya da ta kashe sojojin Najeriya akalla mutum bakwai. Duka dai akan wannan hanya. Kafin zuwan wannan dai, idan za ku iya tunawa, tun a baya zamanin da Boko Haram take kan ganiyar ta, gwamnatin jihar ta sa an rufe wannan babban titi wanda ita ce babbar hanyar da ta haɗa Dambuwa zuwa Maiduguri. Ina kuma daga bisani gwamnatin ta sa aka buɗe bayan lafawar al'amura ake ci gaba da bin wannan hanyar. Da yanzu a iya cewa zarge-zargen da ake na shirin na shirye-shiryen da Boko Haram suke yi na waiwayar wannan jiha ta Borno na ci gaba da ƙara ƙaruwa.
Bayan wannan labarin, akwai labarin kai farmaki da aka yi a jihar Filato, wanda shi ma aka kashe akalla sama da mutane 50 a wannan hari da aka kai, wanda kuma aka jera kwanaki 3 a jere a jere ana kai wannan farmaki, kamar yadda rahotanni suka tabbatar duka a makon nan da ya gabata.
Ana ci gaba da samun rahotannin kisan mutane a jihar Filato, da yanzu haka rahotanni suka tabbatar da cewar akalla sama da mutane 50 aka kashe daga daren jiya Lahadi zuwa wayewar garin wannan rana ta Litinin 14 ga watan 4 na shekarar 2025. Rahotanni daga jihar ta Filato sun tabbatar da cewar wasu da ba a san ko su wane ne ba da aka ayyana su a matsayin 'yan bindiga sun kai mamaya a wani gari mai suna Zike da ke yankin karamar hukumar Basa a jihar ta Filato, inda suka kashe mutane ɗaiɗai har mutum 51 tare da raunata wasu da kuma jikkata wasu da aka tabbatar yanzu haka suna kwance a gadon asibiti. Wannan yana zuwa kwana ɗaya bayan harin da aka kai gidan wasu mutane duka a jihar Plateau, su ma aka kashe su su uku. Kazalika kwana 2 kafin wannan su ma aka samu wasu da aka haura gidajensu aka kashe su. Gwari gwari dai a jere kwanaki ɗaya, biyu, uku har huɗu ana kashe mutane a jihar ta Plateau ɗin, kamar yadda rahotanni suka tabbatar.
Mutane suna zaman su suna barci, ba wani kwankwasawa, ba wani gaira ba dalili, ba tsokana, ba komai, aka afko musu kawai sun ji ruwan harsashe a gidaje, sun shiga suna kakkashewa, a kan titi sun samu mutane sun kakkashe.
To kamar mutane nawa ne aka suka rasa rayukansu a wannan lamari?
To kawo yanzu dai za a kai an ƙirga dai sun kai mutum 51. Halin zaman da gaba da bacin rai da tsoro da dai abin da irin wannan abin yakan haifar wallahi. Wannan abun kawai ne mugunta ne da an hada da halin a kai mutane inda ba su son su je. Domin barin baka misali, shekaran jiya a Mayango, banda nan na jiya, mutum uku a gidansu aka shiga aka kakkashe su. Shekaran jiya, banda shekaran jiya na ciki, an kashe mutum uku. Haka dai a nan kwalɗin an kashe mutum biyu. To aikin kenan kowane rana, to ba mu san me ake nufi da wannan ba.
Kaɗan kenan daga muryar shugaban hukumar bada agajin gaggawa a jihar, wato Sunday Abdu, da ya tabbatar da mutuwar waɗannan mutane da aka kai harin nasu aka kashe. Jihar Filato dai na ɗaya daga cikin jerin jihohin da suke fama da irin wannan matsalar ta mummunan rashin tsaro da ake ci gaba da samun kashe-kashe tun farko da ake zargin rigimu ne na kabilanci, da yanzu haka al'amarin ya fara zarta gona da iri. Kamar yadda mazauna jihar da yankunan daban-daban suke ambatawa da kuma suke tabbatarwa da duniya suna cikin fargaba da ɗarɗar.
Idan muka koma kan batun Boko Haram da cikar 'yan matan Chibok shekaru 11 a hannun 'yan Boko Haram ɗin tun bayan sace su da aka yi, har kawo yanzu iyaye da 'yan uwa da dangi suna ci gaba da zubar da hawaye mai zafi akan fuskokinsu na sace musu 'ya'yayensu da ƙannensu da aka yi a wannan makaranta ta 'yan matan Chibok da ke jihar Borno, wanda al'amarin ya faru tun a daren ranar 14 ga watan Afrilu na shekarar 2014 da ta gabata.
Gabata. Duk da irin alƙawarurruka da mabambantan gwamnatoci a Najeriya da suka hau suka shuɗe da ma wanda suke kai suke yi na ƙoƙarin ganin kuɓutar da waɗannan 'yan mata da 'yan Boko Haram suka yi awon gaba da su, har kawo yanzu akwai ragowar waɗannan 'yan mata 'yan makaranta a hannun 'yan Boko Haram ɗin tsawon shekaru 11. Bayan kuɓutar da wasu daga cikin matan da aka samu a mabambantan shekaru, mabambantan lokuta da jami'an tsaro a Najeriya suka yi, da kuma samun nasarar guduwa da wasu daga cikin 'yan matan da aka sata su ma suka yi a mabambantan lokuta da ya gabata, wanda har kawo yanzu, kamar yadda na ambata muku, iyaye na ci gaba da kiraye-kiraye da babban murya kan a kuɓutar musu da 'ya'yayensu, domin har gobe suna cikin zuciyarsu da alhinin rashin su da kuma alhinin rashin jin ɗuriyarsu.
An yi kidnapping. To, ana magana a kai, ina ga maganar da alama akwai kwanakin da aka bi aka kwashe, amma namu ya daɗe ba mu jin maganar ma ko kaɗan. Yana sake bani damuwa, ina kwana kuka.
Rayuwa kowane lokaci ga BP, ga typhoid, ba na cin tuwo, ba na yi komai, sai dai ina zaune. To yanzu din ma cututtuka da yawa ne na samu a wurin 'yatan da su tafi.
Let me admit that yes.
Muna cikin makaranta shine muka ji karar bindiga daga cikin gari. Mun taru wuri ɗaya, suka ce mana kar mu gudu, su ba Boko Haram ba, su sojoji ne. Sai suka fara kabara, suka ce "Allahu Akbar, Allahu Akbar", sai tsoro ya kama mu, wasu ma sun fara kuka.
Allah ya kuɓutar da mu muka dawo. Mu ne muka fitar da kanmu da mijina. Ba mu faɗi wa kowa ba. Mun ce za mu yi wani tafiya ne. Tukun ba su sani ba, dare ne muka fita.
Gaskiya ran da an ce 'yan matan jeji sun fita, na ji daɗi sosai, ina murna, amma kuma ba a faɗa gawa ne gawa ne ba. Sai na tafi gidan wayansu masu talabishin, muna jira mu gani hoto, mu ji suna. Mu dai gaskiya dukkan da wayanda nasu suka fita da wanda nasu bai fita ba, dukkan mu muna fata akan cewa in zai yi gwamnati ya yi mana ƙoƙari ya fitar mana yaran nan, ko suna da auren ko ba su da auren, su zo dukansu.
Wasu daga cikin iyaye kenan da kuma wasu daga cikin 'yan matan Chibok ɗin da aka samu nasarar kuɓutarwa da wanda suka samu nasarar kuɓuta da kansu. Kamar yadda kuka ji da kunnenku, sun maganta a daidai wannan gabar da ragowar 'yan uwansu da aka sace su tare suke a hannun 'yan Boko Haram, suka kuma cika shekaru 11 a hannunsu. Ƙungiyar Boko Haram dai wata ƙungiya ce mai ikirarin addini wacce ta shahara sama da shekaru 15 tana cin karanta ba babbaka, musamman a yankin arewa maso gabas na ƙasa Najeriya, wanda ta hallaka dubban mutane ta hanyar tada bama-bamai daban-daban da hanyar kai farmaki mabambanta, wanda gwamnatocin Najeriya daban-daban da suka shuɗe akan kujerunsu suka sha yin ikirarin yaƙi da ita, da har kawo yanzu akwai ɓarɓashinsu a mabambantan sassa, musamman ma jihar Borno ɗin da yanzu haka ake zargin ƙungiyar ta Boko Haram na ci gaba da yin wani shirye-shirye ko kuma na ci gaba da yunƙurin sake shirin sababbin farmake-farmake da yunƙurin dawo da ayyukanta na ta'addanci. A ɓangaren ra'ayoyi, a matsayinku na 'yan Najeriya, yaya kuke kallon irin waɗannan matakai da gwamnatin Najeriya take ɗauka kan halin matsalar tsaro a Najeriya, musamman yankin Arewa? Kuna ganin ka iya kawo ƙarshen matsalolin tsaro da yankunan suke fama da shi? Sannan a matsayinku na 'yan ƙasa masu 'yancin faɗar ra'ayin bakinku, kun gamsu da irin matakan da gwamnatocin Najeriya suke ɗauka na ganin samar da cikakken tsaro da kwanciyar hankali da zaman lafiya a yankunan arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya? Daga ƙarshe, me kuke ganin ya hana a kawo ƙarshen Boko Haram har kawo wannan gaɓar ta mutu babu ita a doron duniya? Ku bayyana ra'ayoyinku kamar yadda tsarin kundin mulkin ƙasa ya ba ku dama. Zuwa wannan gaɓar dai, ƙungiyoyi da masu fafutuka da 'yan gwagwarmaya suna ci gaba da kiraye-kiraye da kuma ɗaga sauti kan a kawo ƙarshen matsalolin tsaro bayan ƙungiyar Boko Haram da sauran ƙungiyoyi da dama da Najeriya take fama da shi. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.